Sunana Saka Djimrao, ni ɗan Nijar ne wanda ke cin rani ƙasar Mali. Ƙasar Mali, ina zama a babban barikin Mali Bamako. Ina so inda hali da Allah wannan audio, wannan vocal da ni muku yaɗa min shi bisa duniya kowa ya saurara. Na farko ina ma 'yan Najeriya gaba ɗaya da 'yan Nijar barkanmu da yau, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya, kuma kowa shi ta hankuri da cikin wannan lamari da muke. Na farko dai tsakanin mu talakawa na Najeriya da Nijar guda muke, addinin mu guda, yaren mu guda, komi namu dai ya zan kamar guda. Ko ba gaskiya ba? To yannan shi shugaban ƙasar namu na Najeriya, ina mishi nasiha da ya ji tsoron Allah, kada shi ɓata tarihin da ya to ya iske wanda kakin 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 nan shi ya iske sun ka yi na shi to shi nuna cewa zai ɓata.
Kamar yadda a kowane bidiyo muka muku matashiya da cewa ga mai so ya turo wato vocal ɗinsa a cikin wannan channel namu domin mu ɗaura masa, domin ɗaruruwan al'umma da dubunnan al'umma su gani, kuma saƙon shi ya kai ma inda yake so wannan saƙo ya kai, yana iya turo mana wato vocal ta wannan namba da muka ɗaura muku a saman wannan bidiyo. Sannan wannan vocal ɗin da zai turo ya kasance daga minti 10 zuwa minti 8 ko sama da haka. Sannan banda zagi, banda kuma cin mutunci. Sannan idan an tashi turo vocal ɗin ya zama an yi a wuri wanda yake mai shiru, wanda babu hayaniya, domin saƙonka ya isa cikin yanda kake so cikin natsuwa. Sannan za mu tantance wato wannan vocal kafin mu tura. Ga mai so ya turo wannan vocal nashi, yana iya turowa ta wannan namba da yake saman wannan bidiyo domin shi ma a ɗora mishi a wannan tasha namu. Mun gode.
Tashi. Yau na saurari labarun cewa Najeriya ta sanar cewa ta rufe sararin samaniya ta cewa duk jirgin da zai shigowa ta Najeriya shi sauka Nijar ba su yarda ba. Gaskiya wannan abin kunya ne. Abin da shi Tulumbu bai gane ba, ko da ke ba dan bai gani bai sani na ba. Abin da nake son mutane su fahimta, kamar mu talakawa, akwai abubuwa da dama waɗanda mutane ba su fahimta ba. Magabatan nan na kan nan namu na demokarasi da kuka gani, wa billahi lazin Allah ba talaka a gaba gare su ba. Kowane in ka ga zo bisa milki, abin da ke lissahi, a'a, na kashe kaza kamin in zan kaza, kenan riba kaza. War kasan kasuwanci dai ne, ka tai ka so kaya, in ka tai sai suwa kana neman riba. Haka suke muka mai da harkar siyasa. Ba sun ɗauke ta na biskan cewa a'a, su tsaya su yi ma talakan su kyautata su bauta musu ba. Sun ɗauki wanda ya zama duk wani abu na harkar shugabanci sun maida shi kamar kasuwanci ne. Don haka Tulumbu akwai aiki gaba gare ka, lallai akwai aiki gaba gare ka. Sannan ƙasa kuma, 'yan ƙasa mu talaka mu ci gaba da addu'a, Allah Ubangiji ya kawo mana mahita. Amma fa lalle Najeriya zata yi girman banza. Ni a girman banza? Nijar sun ka iya hangowa kaka aka cewa Nijar da duka yawan Nijar na yawan mutane, ba yawan ƙasa ba, bai huce kamar jihar Kano ba. Ko za su iya tunani su yi nazarin cewa a'a, ƙasar ga ta Faransa zaluntar muna ta kai, su gano haka nan. Yanna a ce Najeriya da adda mutane sama da miliyon 200 da wani aji, a ce ba su duk taron nasu ba su fahimta haka nan ba. Ai ko da dan irin makirce-makircen da Faransa ta yi lokacin yaƙin Biafra nan, ai ko shi ya kamata shi tunatar da kowa cewa lalle lalle Faransa ba 'yar goyo ta ba. To kuma 'yan Najeriya, abin da ba ku sani ba, Faransa fa ta nuna magani cewa su ba su da ɗan uwa. Sun ce su ba su da ɗan uwa, abin da uwancin su da kai unhwanin da suka samu. Sun ce in ba su samu unhwani Wani abu ga mutum, to sun ce su babu wata zumunta tsakanin su da mutum. Ka gani kenan sun hito ga hili sun nuna inda su. Kenan yau mu ƙasashen mu na Afirka muna da mu haɗa kanunmu, magabatan mu kuma su haɗa kanunmu, kuma mu kuma talaka mu haɗa kanunmu. Ƙasar Mali nan ga muke mu ƙasar Mali, ina Bamako, ina Bamako babban bariki. Tun lokacin da an ka fara ta'addancin yau sama da shekara 10 na ganin cikin 12 ko 13 za mu. Faransa ita ta riga zakkuwa kuma shigo-shigo sun kai ba zuri sun kai mai maso za Mali, su sun ka riga zakkuwa da sunan ka ɗauke. Da sun ka to ka ɗauke da an ka kai wajen da 'yan ta'adda suke ƙwarai, sai sun ka ce a'a, sozan Mali ba su shiga, ba su shiga wannan jiha. Yanzu misali zai muku kamar Allah shi Allah shi kare, a ce ana yaƙi, ana yaƙi Najeriya da kudancin nan, an ɗauko yaƙi, an ɗauko yaƙi misali, ba ina fata na ba, Allah ya kiyaye, sai a ce an ka Kano. To tun ba ka Kano sai a ce a'a, ba su shiga Kano. Sozan ƙasar ba su shiga na Najeriya ce ba su shiga Kano. Haka Faransa ta yi musu. Sozan sun tsaya sun kai haƙuri, an kai ta rejejeniyoyi, rejejeniyoyi babu irin waɗanda ba a yi ba. 'Yan siyasa na nan gaban bako in za su tahiya can Kidal ɗin nan da kuka ji ana cewa, ɗan siyasa fa ko jami'in tsaro ko wani na, an ce wanda bai ba da kuɗi da yawa na sai ya zuba sefa miliyan 400, 300 shi ta kuma 'yan mintuka na ka ba shi bayanin zai yi mishi shi bar wuri. Gwamnatin ma bai da incin shi ta can sai ya zuba kuɗi. To don Allah, wa demokarasi, wace irin demokarasi ta? To yannan mu dawo, bari in dawo, shekara wajen 10 ba a samu 10 ko fiye da 10 ne ba a samu sasanci ba. An kai rejim sasanci duka sun zan na banza. Majalisar Ɗinkin Duniya sun kaso za sama da 75,000 an ka ci, 75,000. Duk ba su to sun kai maganin abin gaba. Amma su zaga sun ka na ƙasar sun ka ɗauki, me yake cewa, sun ka ɗauki anniya da hannunsu da kansu. Sun ka kori sozan duniya gaba ɗaya, na Faransa na, na Amerika na, na ina, na majalisar sun kora. Kaga Allah da yi ne sun to cikin lokaci kalilan sun kame ƙasar su gaba ɗaya. To don haka Tulumbu da magabatanmu su san da cewa wata ƙasa ba ta hukun wata ƙasa. Baka taɓa ji ba, ba ta yiwuwa na da gidanka ka jingina mu wani shi ka ce a'a, shi zai zan cin gidanka, shi zai zan shan gidanka, kuma shi zai zan sanin matsalar gidanka. Kenan gidanka kai na daidai ka san matsalar gidanka, balle gari, balle ƙasa. A wato Allah ya sauke, ina muku fatan alheri. Ubangiji Allah ya ɗaukaka wannan gida naku. Ko da yake ba ku bani cikakken wani, ban da wani cikakken bayani na sunan group ne gare ku ko ko sunan wurin naku dai na abin ma'aikatan naku. A sai na ji ƙarin bayani. Ina muku fatan alheri. Assalamu alaikum ta'ala wa barakatuh.